Ruwan sha a jihar Kano ba sabuwar matsala ba ce, domin kuwa ta daɗe tana addabar mutane a jihar, inda wasu da dama suka fara cire tsammani da samun ruwan. A makonnin da suka gabata ne dai gwamnatin jihar Kano ta ce ta siyo wasu sababbin injinan ruwa daga ƙasar waje da nufin daƙile wannan matsala ta ƙarancin ruwan sha a jihar. Sai dai ana tsaka da hakan ne kuma kwatsam a jiya Laraba 26 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki, ma'aikatan ma'aikatar samar da ruwan sha ta jihar Kano suka gudanar da sallar alƙunutu tare da tsunduma yajin aiki. A cewar ma'aikatan, sun gudanar da wannan sallah ne tare da shiga yajin aikin sakamakon ƙin fara biyan su mafi ƙarancin albashi na ₦71,000 da gwamnatin ta yi, tare da wasu haƙƙoƙinsu da suka ce gwamnatin ta gagara biyan su.
Sunana Sunusi Ɗanladi a siyasa ya kasai PRO na Union Kano State Water Board. Makasudin yin wannan taron shine mun yi ne bisa rashin biyan mu sabon albashi. Tun Nuwamba mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bada umarni a fara biyan sabon albashi. Ba a biya mu ba, aka haƙurƙurtar da mu, aka ce mana 20 ga watan Disamba. Muka zauna aka yarjejeniya da wakilan MD a management na management. Muka yi 20 ga wata mun yadda a biya mu na Nuwamba 20 ga Disamba. To wannan yarjejeniya da muka yi 10 ga watan Disamba sai aka saka mana tsoho.
Wallahi muna ɗaya daga cikin waɗanda suke jajircewa ayyuka kamata ƙaramin ma'aikaci ne ni. Za mu je mu kwana ba a gidan iyalanmu ba, amma yanzu gashi akan sabon albashi mun yi waccan gwamnatin irin wannan tai mana bai kai wannan ba ma muka sutale ta, yanzu kuma gashi irin wannan abin ya dawo. Wallahi cin duniyar gwamna suke yi kawai.
Sai dai kuma DTV Hausa ta zagaya cikin al'umma ta ji ra'ayoyinsu game da tafiya yajin aikin, inda suka bayyana mana cewa su ba ma sa samun ruwan tun kafin a shiga yajin aikin.
To mu dai daman tun da kafin su tafi mu daman ba ma samun ruwa. In kuma an samu ruwa daman na tuƙa-tuƙa ne, shi ma tuƙa-tuƙan ba a samu sai ka bi cikin dare da asuba sannan za ka samu. Ka fito ƙarfe 6 ma sai ka tarar da layi sosai ba kaɗan ba. Mu daman mun ma manta da wata hukumar ruwa kawai dai in dai ko da ruwan ko da su ko babu, insha Allahu ruwanmu yana nan, za mu ɗibi ruwa.
Gaskiya dama tun asali can ba ma samun ruwan famfon muke yi ba, saboda haka mun riga mun saba da buga tuƙa-tuƙa tun can asali da. Ba mu ma san sun tafi ba banda yanzu da kuka zo kuke gaya mana.
Sun ce a wasu lokutan ma idan mutum yana son samun ruwan amfani, to fa sai dai ya hana idonsa bacci ko kuma ya siyi na 'yan garuwa akan ₦150 zuwa sama.